Rundunar sojin Operation Haɗin Kai ta haramta yin amfani da jirage marasa matuƙa a yankin arewa maso gabas na Najeriya. Kwamandan sashen sama na rundunar wanda ya sanar da hakan ya ce amfani da jiragen na kawo barazana ga tsaro. Air Commodore Yuyu Idris ya koka kan yadda wasu hukumomin gwamnati ke amfani da jiragen ba tare da bin ƙa'idoji ba. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Yaura TV. Rundunar haɗin gwiwa ta Operation Haɗin Kai ta koka kan amfani da jirage marasa matuƙa a yankin arewa maso gabashin Najeriya. Rundunar sojin ta haramta yin amfani da jirage marasa matuƙa a yankin arewa maso gabas na Najeriya. Jaridar Daily Trust ta rahoto cewa kwamandan sashen sama na rundunar, Air Commodore Yuyu Idris, ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar. Me yasa aka hana amfani da jiragen marasa matuƙa? Kwamandan ya bayyana cewa amfani da jirage marasa matuƙa ba tare da izini ba yana haifar da barazana a jihohin Borno, Yobe da kuma Adamawa. Sannan ya koka kan yadda hukumomin gwamnati da masu zaman kansu ke amfani da jirage marasa matuƙa ba tare da samun izinin sashen sama na rundunar Operation Haɗin Kai ba. Yawaitar amfani da jirage marasa matuƙa don harkokin ƙashin kai ko kasuwanci ya jawo damuwa sosai dangane da tsaro. Wannan fargaba ta ta'allaka ne musamman ga yiwuwar 'yan tada ƙayar baya da wasu miyagu su yi amfani da su don ayyukan tayar da hankali ko kai hare-hare. Abin damuwa shine yadda hukumomin gwamnati da masu zaman kansu ke amfani da jirage marasa matuƙa ba tare da la'akari da dokoki da ƙa'idojin da ke jagorantar amfani da su ba. Haka kuma 'yan tada ƙayar baya sun ƙware sosai wajen amfani da jiragen domin kai hari ga sojoji da muhimman wuraren ƙasa, kamar yadda suke gani a wasu wuraren. Kwanan nan rundunar ta samu rahotannin ganin jirage marasa matuƙa da amfani da su ba bisa ƙa'ida ba. A ranar 7 ga watan Janairun 2025, an kama wani fasinja a cikin jirgin wata ƙungiyar agaji daga Maiduguri zuwa Monguno da jirgi marar matuƙi yayin bincike a filin jirgin sama. An ƙwace jirgin kuma ana ci gaba da binciken wannan lamari tare da wasu. Ya nuna yadda mutane ke ƙoƙarin amfani da jiragen, wanda hakan ke haifar da illa mai girma. Saboda haka, ya zama dole a sake jaddada haramcin amfani da jirage a yankin arewa maso gabas kamar yadda hukumomi suka yi umarni. Ya kamata a fahimci cewa idan aka saɓa wannan haramci, komai ƙanƙantarsa, za a ɗauki matakin da ya dace, a cewar Air Commodore Yuyu Idris.